Shi kuma wannan akwai sharaɗai na yin addu'a da ɗan adam ya kamata ya lura da su, da kuma lokuta na yin addu'a. Manya-manyan lokuta na yin addu'a tsakanin kiran sallah da tada iƙama ana karɓar addu'a bayan ka roƙa manzon Allah wasila, kannan ka yi salatin annabi, kannan ka roƙi abin da kake so, lokacin ansa addu'a ne. Kannan lokacin da ɗan adam yake tafiya, shi addu'an matafiyi shi ma ana yawan ansawa. Shi yasa wanda zai tafiya shi ya kamata a ce ka sa mu cikin addu'a, ba shi zai ce da mutane ku sa ni cikin addu'a ba, domin shi addu'a sa ana yawan ansawa. To kan nan kuma lokacin da mutum yake cikin sujjada shi ma ana ansa addu'a. In ka yi muwafaƙa da daren Lailatul Qadr ana ansa addu'a. In ka kai kashi ukun ƙarshe na dare, a lokacin da Allah ke saukowa saman duniya, ya kuwa akwai mai buƙata a biya masa buƙata. Lokacin da na ansa addu'a. Kan nan kuma akwai addu'ar iyaye akan 'ya'ya, shi ma addu'a ce da ake ansawa. Abubuwa dai da dama wanda ɗan adam zai yi sai a ansa masa addu'arsa. Kan nan an fi so mutum ya zaɓi addu'a ma'asuriya wacce yake dama an rawaito irinta, musamman addu'a da ke cikin Alƙur'ani suna daga cikin addu'o'i masu matuƙar muhimmanci, sai kuma waɗanda aka rawaito daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai kuma wanda aka samu daga sahabbai. Idan babu kuma sai ka yo naka kai wanda kake kallon za ka yi ɗin. Waɗannan abubuwan suna kawo karɓar addu'a sosai. Suna da yawa kenan, ba za mu ce da ku 'yan kaɗan ba ne gaskiya. Na'am.
طيب.